Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Amurka ta ce alakar soji da ke tsakaninta da Nijar abu ne da ke wato da dukkanin ɓangarorin ke cin gajiyarsa. Gambia ta kama hanyar zama ƙasa ta farko da za ta janye dokar haramta yi wa mata shayi. Hakanan za ku ji cewar shugaba Joe Biden na Amurka ya gargaɗi Firaministan Isra'ila game da kai hare-hare ta ƙasa Arafa, inda ya ce hakan kuskure ne. Ƙasar Amurka ta fara nazari game da inda za ta jibge dakarunta da kuma kayan aikinsu bayan da mahukuntan sojin jamhuriyar Nijar suka sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar dai ya zo wa Amurka tamkar da bazata, saboda ƙoƙarin da ta yi ta yi na ganin cewa sojojinta sun ci gaba da kasancewa a ƙasar da ke yankin Sahel tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi. Ko da yake masana ba su yi mamakin matakin kawo ƙarshen yarjejeniyar ta sama da shekaru 12 ba, wanda ta baiwa Washington damar kafa babban sansanin sojin sama a garin Agadas. Duba da cewa yanzu hankalin ƙasar ya karkata ne wajen alaka da Rasha. Kawo yanzu akwai sojojin Amurka sama da 700 cikin dubbai da ta jibge, da jiragen saman yaƙi da masu saukar angulu, da kuma uwa uba kuraman jiragen leken asiri a sansanin da shine na biyu kacal da Amurka ke da shi a Afirka, baya ga wanda ke ƙasar Jabuti. Wata majiyar sojin Faransa ta tabbatar da abin da ka iya zama zaɓi na gaba ga ƙasar Amurka, wato haɗakar amfani da sansanin sojin Faransa da yanzu haka ke N'Djamena na ƙasar Chadi, mai makwabtaka da Nijar da kuma ƙasar ta Libya.
To a wani labarin kuwa, Amurka ta bayyana alakar soji da ke tsakaninta da Nijar a matsayin wacce ke amfanar juna, inda ta ce tana jiran ƙarin haske kan sanarwar yanke alakar soji da Nijar ɗin ta yi. Amurka dai da ke da wani babban sansanin jiragen sama masu wato marasa matuƙa a Nijar. A ranar Asabar da ta gabata ce dai sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suka sanar da kawo ƙarshen alaƙar soji da ke tsakaninsu, tare da bayyana cewar sojojin na Amurka da suka haura sama da 1,000 na zaune ne a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai a sanarwar da kakakin ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka ya fitar, ta ce suna nan suna jiran ƙarin haske daga hukumomin sojin na Nijar kan matakin da suka bayyana. Sakamakon kisan wasu jami'an soji 16 da aka yi a yankin Okuama da ke jihar Delta a makon da ya gabata, jami'an sojin Najeriya sun kai hari garin Ogmomoturu da ke kudancin karamar hukumar Ijo a jihar Bayelsa, inda suka kona gidaje da kuma zargin kashe wasu mutane 11. Rahotanni sun nuna cewar sojojin sun isa garin ne a jiragen ruwa biyar tare da kai hari kan wasu gidaje da ake zargin jagoran 'yan ta'addan yankin da ke da hannu wajen kashe sojojin a jihar Delta na ɓoye a wajen. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne wasu matasa suka kashe sojojin Najeriya 16 da ke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin a lokacin da aka kira su don shiga tsakanin rikicin da ake yi tsakanin wasu al'ummomin garuruwa biyu. Akalla mutane 87 ne aka sake sacewa a yankin karamar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna, baya ga wasu ɗalibai 'yan makaranta sama da 200 da aka yi garkuwa da su a yankin karamar hukumar Chikun, duk dai a jihar. Shin ko me yasa 'yan bindigan ke satan ɗalibai wato mutane a wannan lokaci, daidai lokacin da sojojin ƙasar suka ƙara matsa lamba wajen kai hare-hare a kansu? Ga abin da Dr. Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro, ke cewa.
Wannan 'yar manuniya ce take ƙara nuna irin ƙoƙari da ƙwazo da jajircewa da yin jan ido da ta maza da jami'an tsaron Najeriya suke, musamman sojoji, wajen ganin cewar sun kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda wanda ba dare ba rana suka addabi jama'a, wanda dama kamar yadda na sha faɗa cewar in an yi da gaske za a iya kaiwa ga gaci. Kuma wannan sabon salo da suka ɗauka na cewar su ci gaba da ɗaukar mutane yin ɗauki ɗaiɗai a waɗansu garuruwa waɗanda suke kusa da manyan birane, sakamakon cewar jami'an sojin Najeriya sun addabe su a cikin dazukan da suke aiwatar da waɗannan ayyuka, yar manuniya ce take ƙara nuna cewar kalamai da ake samu daga waɗansu marasa kishin ƙasa waɗanda suke maganar cewar a zo a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda, wannan soki burutsu ne kuma ba zai kai Najeriya tudun mun tsira ba. Wannan yunkuri da ƙoƙari da sojojin Najeriya suke yi shine abin da ya kamata gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ƙara mai da hankali a kai, ta ƙara musu goyon baya da haɗin kai da ƙara tallafa musu domin ganin cewar an yi abin da za a fitar da daga rogo.
Dr. Yahuza Getso kenan. To ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i da kuma na ma'aikatan jami'o'i a Najeriya sun tsunduma yajin aiki sakamakon abin da suka bayyana a matsayin rashin adalci da kuma bambancin da ake samu wajen biyan bashin albashin da suke bin gwamnati. Shugaban ƙungiyar Muhammad Ibrahim ne ya sanar da fara yajin aikin nasu a jiya Litinin, inda ya ce sun ɗauki matakin hakan ne ganin yadda gwamnati ta yi burus da bukatunsu, duk kuwa da bata wa'adin mako guda da suka yi kafin fara yajin aikin nasu. Hukumar kula da dabbobi ta duniya ta ce an samu ɓullar cutar mura tsuntsaye a wata gona da ke Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso. A cikin wani rahoto da hukumar da ke birnin Paris ta fitar, ta ce cutar ta mura tsuntsaye ta kashe tsuntsaye 441. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙudurin dokar janye haramta yi wa mata shaye ya tsallake zuwa mataki na gaba a Majalisar Dokokin Gambia a jiya Litinin, bayan da mafi rinjayen 'yan majalisar suka kaɗa ƙuri'a tabbatar da hakan. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Ƙudirin soke wannan doka da ta fara aiki tun a shekarar 2015 ya raba kan al'ummar wannan ƙaramar ƙasa da ke yankin yammacin nahiyar Afirka tsawon watanni, kuma ɗaruruwar mutane ne suka taru a wajen wannan majalisar don nuna adawa da shi. Sai dai ya tabbata cewa masu neman maido da wannan al'ada ta yi wa mata shaye sun fi rinjaye idan aka kwatanta da waɗanda suke so a ci gaba da haramta ta, duba da cewa a ƙuri'ar da aka kada a majalisar dokokin mutane 42 sun goyi bayan ƙudurin janye haramcin, a yayin da huɗu suka zaɓi akasi. A yayin muhawara kan ƙudurin dokar, Almame Gibba, ɗan majalisar da ya gabatar da ƙudurin, ya ce makasudin matakin da ya ɗauka shine kare addini da al'adun al'ummarsa, yana mai cewa haramta yi wa mata kaciya take hakkin al'umma na gudanar da addini da al'adunsu ne. Da wannan nasara za a mika kudirin ga wani kwamitin majalisar don nazari a kansa na tsawon watanni 3 kafin ya dawo don karatu na uku. Wannan batu bai yi wa masu kare hakkin mata daɗi ba, duba da yadda suke ganin cewa zai buɗe kofofin dawo da wasu al'adu mara armashi da suka hada da aurar da yara ƙanana.
Morocco ta sanar da girbe tabar wiwi tan 292 bayan da ƙasar ta arewacin Afirka ta halasta noman tabar karo na farko a shekarar 2023, wanda bayanai ke cewar ƙasar na son amfani da tabar ne don samar da magunguna da kuma amfanin masana'antu.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bayan da ƙasashen da ke kawance da Rasha suka taya shugaba Vladimir Putin murnar lashe zaɓen da aka yi a ƙarshen mako, su kuwa shugabannin ƙasashen yammacin Turai sun yi tir da zaɓen, inda suka bayyana ƙuri'ar a matsayin wadda wato bata inganta ba. To kowane irin tasiri nasarar ta Putin zai yi a yaƙin Ukraine? Ga Dr. Abubakar Salihu, mai sharhi kan harkokin siyasar duniya daga Najeriya.
Tasirin da wannan cin zaɓen Putin zai yi wannan yaƙi da ake yi da Ukraine shine a yanzu dai hankalinsa ya kwanta, watan shi shugaba Vladimir Putin kenan zai faɗaɗa yaƙin nan ne, inda sanza tun da yanzu ya fahimci al'umma na tare da shi, yanzu zai shirya ƙawance da sauran ƙasashe ya ƙara faɗaɗa yaƙin nan. Saboda idan ka lura ma yanzu haka masu kira suna congratulating ɗinsa a kamar su North Korea, a China, India, kamar Iran. In fact, 'yan tawayen Houthis ma sun kira shi, sun yi congratulating ɗinsa, kuma sun nuna za su yi aiki tare da shi, ba don komai ba don a karya Ukraine kuma su karya America da manufarsu. Wannan shine wani tasiri da cin wannan election ɗin zai yi.
Dr. Abubakar Salihu kenan. Shugaban Amurka Joe Biden ya gargaɗi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu game da kai hare-hare ta ƙasar Rafa, inda ya shaida masa cewar yin hakan kuskure ne. A wata ganawa da shugabannin suka yi ta farko ta wayar tarho a wata guda, Biden ya buƙaci Netanyahu ya tura da tawaga Amurka don yi masa bayani game da shirin da suke da shi na kai hare-hare Rafa. A makon da ya gabata ne aka samu katsewar sadarwar intanet a wasu ƙasashen tsakiya da yammacin Afirka sakamakon yankewar wasu wayoyin ƙarƙashin ruwa na sadarwa, kamar yadda masana suka bayyana, lamarin da ya haifar da gagarumar koma baya a fannin tattalin arziki da harkokin yau da kullum a ƙasashen da matsalar ta shafa. Akan haka ne Ismail Karatu Abdullahi ya tattauna da Umar Kabir ɗan Anini, Kwararre a fannin fasahar sadarwa a Najeriya, dangane da irin tasiri da katsewar sadarwar yayiwa ga tattalin arziki, tare kuma da sanin lokacin da za a iya ɗauka kafin a shawo kan matsalar. Ga yadda tattaunawar tasu ta gudana.
Wannan matsala ta intanet da aka samu, wacce ta samu asali ne saboda cables ɗin da aka jawo daga ƙasashen Turai a zuwa Afirka ta hanyar ruwa, ko in ce teku, sun kakkace ba wuri guda ba ma. Saboda wannan kace-kacen da aka samu, abubuwa da yawa sun tsaya, saboda network da yawa da ake amfani da shi na waya, za ka samu cewa suna amfani da wannan cables ɗin ne suna samun access. So sannan kuma a wannan abin ya affecting service providers da yawa. Ina ce service providers, ina nufin kamar irin su hosting companies, irin su SMS companies da sauransu, wa'anna da, for example, kamar banki, idan kana so ka shiga bankin mobile app ɗinka, akwai buƙatar maybe in za ka yi register sai an tura maka SMS, and wannan saƙon da ake turawa na text, wa'anda da ke handling wannan abubuwan mafi yawancin suna amfani da wannan network ne daga wannan cable ɗin. Mafi yawancin su zaka ga cewa sun tsaya yanzu, ba sa aiki. Haka WhatsApp, haka Facebook, haka Telegram, haka Twitter. So sannan bayan ma wa'annan, akwai abubuwa wa'annan da suka shafi internet wa'annan da zaka ga cewa idan kana browsing, abin da kake yi cikin second second yanzu zai ɗauke ka mintuttuka masu tsawo kamin ya ƙare. So gaskiya wannan abin ya shahi businesses sosai. Duk wanda business ne yake online ko kuma yake transaction na kuɗi zai ga cewa wannan abin ya affect nashi.
Kai ƙwararre ne a wannan fanni, kana ganin zai ɗauki kamar yaushe kafin sadarwar ta dawo daidai?
So da yake wa'anda da suke kula da wa'annan cables ɗin ba kamfani ɗaya ba ne, akwai wa'anda suka ce nan da sati 3 a za a magance wannan matsala, akwai kuma wa'anda suka ce zai iya kaiwa har nan da sati 5 kamin abin ya dawo daidai a ya ci gaba da aiki. Kuma inda abin ya ƙara wahala shine wannan cable ɗin da ake so a gyara cikin ruwa take. So kaga kamin ma a gano ga inda ta samu matsala a gyara, kaga ba ƙaramin aiki ba ne, because ko cikin teku, can ƙasan teku take. Amma kamar yadda aka yi hasashe, wannan shi zai iya kaiwa sati 3 zuwa sati 5 ana gyaran shi.
Wani irin hasara kake ganin hakan ya haifar wa al'umma?
Idan ana maganar hasara ta kuɗi, Najeriya kaɗai ta yi hasarar kuɗi wajen dala Amurka miliyan 593.6, wadda ba ƙaramar hasara ba ce.
Waɗanne hanyoyi kake ganin al'umma, musamman waɗanda harkokinsu ya ta'allaka da amfani da sadarwa, ya kamata su bi domin kaucewa faɗa ma irin wannan matsala da aka samu zuwa gaba?
Akwai hanyoyin samun intanet da dama, kuma daga ciki akwai wadda ake amfani da satellite, ma'ana tauraron ɗan adam, wadda za ka aje daga cikin gidanka ka saita ta ta fuskanci sama, kuma ka rinka samun intanet nan take daga gare ta, kamar irin su Starlink. To amma ba nan matsalar take ba. Inda matsalar take, idan kai kayan amfani da ita ka samu intanet, su can bankin ka ko kuma application ɗin da kake so kai accessing, in fa su ba su yi amfani da irin ta suka samu intanet ba, kai ba za ka iya accessing services nasu ba. So shi yasa wannan abin yake da matsala. Za ka ga cewa ko kai kayan maganin taka matsala, in dai services ɗin da kake amfani da su ba su yi amfani da wannan intanet ta tauraron ɗan.